Kaga kamar ƙasar Tanzania. Tun da aka yi Tanzania ba ta samu naƙasu ba. Tun da aka yi ta.
Saboda mene?
Saboda shugabanci, an shimfiɗa shugabanci na adalci a Tanzania. Yanzu shugabarsu mace ce. Amma mutanen ƙasan ba sa ma son ta bar mulkin. Misali ɗaya, makamashi. Makamashin Tanzania ya fi ƙarfin ƙasan. Don ta ce makamashi shine ginshikin tafiyar da ci gaban ƙasa. Megawatts na lantarki ya fi ƙarfin ƙasan. Sai da aka ɗaɗɗage wasu na'urori daga kan wutan lantarkin ƙasa da ake ce ma national grid. Ba su da matsalan wuta.
Me yasa to a Najeriya abin ba zai yiwu ba?
Saboda waɗannan abubuwa da na jera, ba adalci. Tunda kaga a Najeriya yau wanda ya kai gwamna sai ka ji an zarge shi da sata. Yawancin gwamnoninmu in suka sauka sai an kai su EFCC. To don Allah malam, in kana gwamna, in kana gwamnan jiha, ya za a yi kai, ya ma kamata ka yi sata?
Gaskiya.
Bai kamata ba.
Gaskiya.
Ka gani? Amma yanzu shugaban ƙasa ma nan gaba sai an tisa shugaban ƙasa akan duk Najeriya nan shine kololuwa, amma ya saci kuɗin ƙasa. Ministoci kuwa ba iyaka. 'Yan majalisa kusan a majalisu kusan kowa yana da kes a EFCC. Ka gani?
Subhanallah.
To wannan rashin adalci da babakere da arzikin ƙasa da kuma nuna bambanci tsakanin al'ummomi shi yake kawo matsala. Yanzu ko wannan mulki da muke ciki, 'yan arewa ai suna kuka cewa kowane mukami ya ake ba kudanci, kudancin ma na Yarbawa. Me yasa duka ayyukan Najeriya, kashi 70 na ayyukan Najeriya an kai kudu, kudun ma kuɗin Yarbawa? To shugaban ƙasa ne fa, ya kamata ƙasar ce gaba ɗaya a gaban shi. Yanzu abin da ke bullowa shine, in Allah ya sa muka rayu 1st October 1968, 2026, wai za a yi bikin independence ne a Lagos.
A'a.
Yadda ake jita-jita, yadda ake jita-jita. To mutanen da ba 'yan wurin ba za su ji daɗi? Wurin ai ba capital na Najeriya ba ne kuma. Me zai sa a yi haka?
Kuma akwai gwamna a jihar da shi zai yi nashi na jihar sa.
To ai Abuja ne capital na Najeriya, ba Lagos ba.